Afirka, ƙungiya ce ta Turawa yamma. Kun ga a jiya ma da aka yi wannan taron, ai Turawa ne a gaba gaba. Kuma Turawan suna kallon shi wannan president kin na ECOWAS Commission kin wannan, shine Omar Aliyu Ture dan Gambia. Ya kare maganganun shi kuma duka sanction sanction ne kawo ce yanzu duk waɗansu bankoki waɗanda suke ƙarƙashin ECOWAS za su daina alaƙa da waɗannan ƙasashe na AES. Ya ce duka kuma hallo abin da ya shahi zirga-zirga, 'yan ƙasan AES ba za su shiga ba waɗannan ƙasashe na ECOWAS sai sun je sun nemi visa. To kun gani, to kenan daman ba sulhu ba suke so. Daman wannan kwantan ɓauna ne suka yi dama. Shigo shigo ba zurhi ne suka yi ta yi, sun yi ta yin shigo shigo ba zurhi, suna jire waɗannan ƙasashe in ya so su yi sakaki su ce a yanzu ECOWAS ta shiryu, ta daidaita, yanzu ta komo ta 'yan Afirka. Ai bayan lokacin nan ƙasashen nan sun huta. Shi Omar Ali Ture kin ya ce ai su ECOWAS babu wata ƙasa ta Turawa da take kama musu, bisu ma wa'ansu Turawa aiki. Ƙarya ce ke. A yanzu ga sunan Turawan su ne ga su gaban shi, su ne sahun gaba, suna kallon shi, duk maganganun da yake duk ya ruɗe ma bai san ba yadda zai yi magana saboda Turawan suna kallon shi. Abin da aka rubuta mishi ne abin da zaka faɗi. Kuma daga ina 'yan Afirka suka koyi wannan sanction sanction kin? Ai daga Amurka ne da Turawa. Wani sanction sanction daga gare su ne suka koya. To yanzu kun ga sun sa economic sanction, sun sa gashi da suna sanction économique. Bayan hakan ga kuma hallo sun sa sanction na abin ne na la circulation des biens et des peuples, wanda an gina CEDEAO kin ne c'est pour faciliter la circulation des biens et des personnes. To yanzu kenan ils ont limité donc cette circulation des personnes et des biens, sun yi limité kin shi. Yanzu sanction économique, sanction donc sur le plan politique kenan. Kun gani wannan ai ba ra'ayin 'yan Afirka ba ne, Turawa ne, su ne suke da wannan ra'ayi na sanction sanction sanction, in baka bi ba manufarsu. Kenan daman duk abin da suke nema su talautar da mu ne. Kuma shi yasa muke gaya ma ƙasashen waɗannan na AES su nisanci kansu da zuwa neman bashi a Bankin Duniya ko waɗansu bankoki dai gasu nan waɗanda na Turawa ne. To yanzu sun ce kuma duk wani ɗan AES wanda ma'aikaci ne a ƙarƙashin ECOWAS na ƙasashen waɗannan guda uku, suka ce duka za su sallame su. Kuma yanzu duk wani investissement, duk wani kuɗaɗe da suka ba da, waɗannan bankoki da za su ba da, za su tsaye da ba da su, kuma hallo za su ka sanction su ɗora ma waɗannan ƙasashe. Kamar yanzu su wannan BOAD kin wannan, Banque Ouest Africaine de Développement ko menene. To ina ga Niger ma sun tai sun ɗauki bashi a gurin su, ko na haɓaka menene gona ko wani wannan duka sai MPH. Mun gaya ma gwamnatin wannan, ku nisanci kanku da ɗaukan bashin waɗannan na Bankin Duniya, FMI, Banque Mondiale, waɗannan duka institution kin ba a yi su ba dan ku, ba a yi su ba dan ku développer économiquement. Ku bar zuwa kuna neman su. In kuɗi kuke nema, akwai da yawa ga sunan les opérateurs économiques a nan, irin su Dangote, irin su wani wane ne, ga sunan ko Niger ko Nigeria. Za ku iya ba su wata kwangila ko ku ce za mu ba ku wani aiki da za ku yi, mu muna so ku ba mu kuɗi kaza, za mu sa ku gurin gashi, za ku joje ku yi bank kin ku yanzu ku na AES, ku je ku buga money kin ku. Yanzu me yasa suke muku wannan sanction kin? Dan su hana ku ne ku je ku buga money kin ku na AES. Shi yasa na ce muku urgence kin a yanzu shine AES maza maza, tunda kun yi confederation, abin da ya rage muku yanzu ku je ku yi money le plus vite possible, ku je ku yi money kin ku. In kuka tsaya kuna nan kuna zuwa kuna ɗaukan bashi na Bankin Duniya, wani BOAD, wani waye, na rantsi da Allah ba za ku taɓa bacci gaba, za ku koma gidan jiya tare da 'yan siyasa. Ku huta daga cikin wannan abubuwa, ku huta daga gare su. Amma in kuka tsaya a cikin su, to wallahi Allah, development kin da muke so mu gani wannan AES sun yi, in dai ma je Bankin Duniya, yanzu Mali ba sun tayi ba, yanzu da za a ba su, yanzu aka kawo musu in ka'idodi, yanzu suka ce a ba su yarda da ka'idodin ba, suka hana su, gara da suka hana su. Mu ma mu hasa zuwa wani BOAD, wani wane ne, wani Banque Mondiale, FMI, wallahi ku daina zuwa. Expert kinmu na wani économie na wani, vous ne pouvez jamais maîtriser l'économie de ces occidentaux là. Bashi in kuna cin shi, riba ce ake kawo muku da intérêt. Shi yasa ƙasashen mu ba su da albarka saboda cin riba. Ba za ku taɓa bayin albarka, tattalin arzikin ku ba zai taɓa ba haɓaka. Kuma a cikin program kin duka da ake, ba za a kawo muku ba program wanda zai developing ƙasashen ku. Kuɗin an ce an ba ku, sai a rasa ina suke zuwa. Kuma ba wai kuɗin ba ake ba ku su muraran ne, za a kawo muku kayan aiki na da wani mai ayi estimate kin sa, a ce a som kin kaza ne kaza ne. Talaka kuma su riƙa gani an ba ku kuɗi, ku ba ku yi aiki ba, alhalin ku kuɗin bai shiga ba hannun ku ba. Kuma kun gaza gane wannan system kin. Ba kuɗin ba ne suke ba da al liquide. Za a zo ne a ce a kaza kaza kaza, ko aide au développement da suke cewa ba aide au développement ba ne fa, dan dai su yi wannan kinku paupériser kinku ne. Les Blancs, les Occidentaux ne vont jamais venir nous aider. S'ils veulent nous aider, pourquoi ne pas gashi suna créer des industries en Afrique? Est-ce qu'ils ont industrialisé l'Afrique? Amma kuna tsammani shekara wajen 60, wa'ansu kusan 60 na independence da sauransu, muna nan zamana a guri guda, babu development, babu komai, kuma kullum waɗannan institution kin muna tare da su.
Amma expert kin, les soi-disant experts en économie, en finance, en wane ne, ils n'arrivent pas à comprendre ces gashi da suna, ces pièges là des occidentaux. To, don haka mu tashi tsaye da kanmu. Wannan bashi da kuke zuwa kuke ɗauka a wani bankin duniya, wani FMI, wani mi, wani BOAD, wani waye, wallahi ku wasa. Mu wannan conseil ne muke baku. In ba haka ba, wallahi ba inda za mu tafi. Muna da ababe da dama, muna da matière première, muna da komai da komai. Muna da uranium, muna da or, muna da pétrole, muna da komai. Ba ni gishiri in baka manda, in ji Baba Tanja. Ga naka ga nawa. Amma in kullum kuna zuwa kuna amsa bashin bashin wannan, ba za ku taɓa développer. Kuma dan sa hana ku ku yi kuɗin ku ne. Ku yi kuɗin ku, monnaie de l'AES, ku buga ta le plus vite possible, kar ku tsaya ku yi traîner. Après ça, yanzu ku zo ku yi banque centrale kinku na État na AES, inda za ku buga kuɗin ku, kuɗin ku ne a ciki, za ku yi financer kin duk wani projet da kuke so. Amma kuɗin naku da sai ya biya ta ga horon shi ya dawo ya wani, vous êtes des esclaves jusqu'à présent. Hal yanzu bayu ne ku, ba za ku taɓa huta daga ƙarƙashin bauta. To, wannan ku huta daga cikin piège kin wannan. To, yanzu wannan shine ECOWAS ƙarya take yi. Daman mun gaya muku ai ECOWAS ai ils n'ont pas renoncé à leur projet de déstabilisation de ces États de l'AES. Ba su taɓa ba bari. Har yanzu suna bisa kan bakansu. Kuma wannan cela nous montre à suffit que jusqu'à présent ils sont dans ces projets-là de déstabilisation de ces pays-là. To, c'est très bien. Allah ya dévoilé kin face kinsu. Allah ya tona asirin su, su 'yan CEDEAO, da cewa ba CEDEAO bace pour les peuples. A lokacin da suka hudda sanction, ba sun ce ba CEDEAO ta koma kawai pour les peuples, a zo a zauna, duk abin da zai sa 'yan ƙasa su ci gaba, su ci gaba. Kuma yanzu miye suke waɗannan abubuwan? Suna yi ne dan 'yan ƙasar waɗannan guda uku su tashi su fara borai, a kori waɗannan les trois militaires là daga iko. Saboda suka samu sanction économique, kenan sun samu sanction économique, mutane za su wahala, za su tagayyara. In sun tagayyara, menene ya zai kai à un certain niveau wanda ils peuvent pas continuer. Donc a cikin wannan matsatsin kenan za su ce kawai waɗannan soja sun ishe su, kawai yanzu a tashi a fara zanga-zanga. Daga an fara zanga-zanga, Turawa sai su shigo su ce a ga su nan suna oppresser kin peuple kin su, wane ne, wane ne, kaza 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 kaza. Kenan kawai a tashi a zo a hamɓarar da su. To abin da suke so su yi ne, har yanzu ba su bar shi ba. Sanction économique. To, yanzu sun ce duka waɗannan ƙasashe na AES za a duk waɗansu bankoki za a lillike musu su. Duk waɗansu kuma hallo poste poste na waɗannan 'yan ƙasashe duka za a kore su daga, a kore su. Ku rihe bankin, ban masu. Duk abin da za ku rihe, ku je ku rihe. Ku ku tsaya tsakaninku, ku kuma daman mu muna so ku nisanci kanku daga wannan bashi na banki. Hanyoyi suna nan da dama wanda za ku samu kuɗi. Yanzu ga Niger, ga projet kin nan na barrage de Kandadji. Ai waɗannan les Banque mondiale da saura, ai sun san da barrage de, yau suka san da su, ai ba sa so su sa su ne su tashi. Inda suna so yau, inda barrage de Kandadji ta tashi a Niger, mutane nawa za su samu aiki? Autosuffisance alimentaire da tun yaushe da muka yi dépasser kinta. To amma ana nan zamne, an gaza tahiya ko ina, ana ta dawurwura, ana ta dawurwura. C'est bien yanzu avec le CNSP, au moins avec le projet na Gandari Gandari da ake, c'est bien. Ah, c'est un bon signe. Mais qu'en est-il de ce projet du barrage de Kandadji? À quand est-ce que, yaushe ne za a kare projet kin na barrage de Kandadji, wanda kullum ana cewa saura 'yan nan, saura 'yan nan? To ya kamata a kamu timetable, a shiga aiki yanzu barrage de Kandadji a ce kan 2025 kin nan ta zo an yi ƙoƙari an ida ta. In kuɗi ina ne, in a cikin ƙasa ne za a yi mobiliser kin, in a ina ne on peut mobiliser cette somme là. Sai kaga pour une maigre somme, wasu sun te Banque mondiale ta ba su bashi. Pour une maigre somme de wani 20 millions de dollars, 40 millions de dollars, wanda a nan les particuliers ma africains ana iya a samu kuɗin wani, sai sun te Banque mondiale sun amshe ta. Saboda an saba musu da dole sai an yi obligation sun tafi can, kuma a sa musu kuɗin riba, kuɗin ruwa, kuɗin ruwa. Duk wanda yake cin riba, to wallahi Allah ƙasar ku ba za ta ci gaba ba cikin tattalin arziki. Mu musulmi ne fa, amma muna gane irin wannan piège kin na riba. Shi yasa ƙasashen mu babu albarka a ciki. To Allah shirye mu. To CEDEAO har yanzu ils n'ont pas abandonné leur projet de déstabilisation de ces États de l'AES, parce que la France et les États-Unis ne vont jamais gober cela. Wannan korarsu da aka yi daga ƙasashen wannan, sun rantse he sun dawo sun yi détruire kin waɗannan ƙasashe. Don haka ko bodar Benin a yanzu haka ne na ce wannan boda a barta a liƙe. Yanzu ai mun gani, yanzu CEDEAO ai daga ƙarshe ne suka yi zancen Benin Niger, ai bai sha musu ba kai, tunda iya cikin plan kinsu, iya cikin plan d'attaque kinsu. Bodar Benin tana cikin plan d'attaque na CEDEAO pour wannan déstabiliser le Niger. Su sojojin na Niger sun gane, shi yasa suka ƙi buɗe bodar. Yanzu Talon da bai tafi ba dan irin wannan mu gane yanzu mu ce a to yanzu Talon yayi hankali, ƙarya ce, bai yi hankali ba. Wallahi kar ku yarda, piège ne. Boda nan ni a yanzu haka in shawara ta za a ba a buɗe ta a yanzu. Ba a buɗe ta. Ba su bar ba projet kin su ha. Sun rantse régime kin nan ba sa so su tsaya ha. Ba sa so ha. Sun hwaɗi nan, ils ont été clairs que wannan le régime là, ils vont faire, gashi da suna, tout ce qui est a wannan à leur wannan, tout ce qui est dans leur possibilité de les faire partir. Za su yi komi.
Abin da yake cikin power kinsu, abin da yake cikin ikonsu, za su yi komi su kore waɗannan sojoji daga iko, su ka demokradiyya. Sun faɗi haka nan a bisa kanshi, kuma yanzu suke suna cikin wannan aiki. Mu gaya muku miki, ku tashi tsaye da kanku. CEDEAO bata daina ba tahiyar CEDEAO da waɗannan AES yanzu, gashi da suna la Confédération des États du Sahel kinan, ba su tahiya ɗaya. Inda gaske CEDEAO take, tunda yanzu sun ce suna so a yi haɗaka ta yaƙin ta'addanci, terrorist, babu damuwa. Yanzu ku kun je kun yi confédération kinku, donc on va travailler ensemble, za mu yi aiki tare avec la Confédération de l'AES. Kenan yanzu sur le plan sécuritaire on va coopérer, maintenant sur le plan économique et politique kowa je na shi. Ba shi kenan ba. Me sai suka iya da wannan? Saboda sun amshi kwangila ta Turawa, kuma daman ƙungiya ce ta Turawa. Kenan sai sun yi wannan sanction kin wanda Turawa ya kamata su mumu, CEDEAO za a ba wannan kwangila ta dora mu sanction kin nan. To wannan shine kenan. Sun ce yanzu kuma duk wani 'yan ƙasashen sai dai wannan AES kin nan ba za su yi postuler ba bisa kan dans des postes internationaux wa'annan, gashi da suna, a game da wani harkar wani ONU, wani harkar gashi da suna, ba su postuler, ba za a ba su ba posture ko guda. Kama a ce na wani ga international babu wani dan AES ba komi, su je su yi. Mu muna so in suna so su yi isolé mu da can duniyar su ta waɗannan mamaya, mu tsaya da waɗanda muke tafiya da su, su Rasha, su China, su wani waye, mu ci gaba. In ma shekara nawa za a yi, mu dai mu yi developing economic ƙasashen mu, mu haɓaka tattalin arzikin ƙasashen mu. To wannan shine kenan. Kun gani, CEDEAO bu su yi ba abin ne kin gashi da suna abandonner kin projet kin su na déstabilisation na waɗannan ƙasashe. Yanzu CEDEAO, nasaru sun yi créer kin CEDEAO ne, sun kirkiro CEDEAO ne pour un contrôle, za su yi contrôle militaire, économique et politique. Kenan avec les militaires za su yi ƙoƙari su riƙa kale base militaire a nan, dan saboda su riƙa influencer kin waɗansu coup d'état ko waɗansu abubuwa. Après ça, économique wanda za su yi duka su yi paupériser kin mu, su talautar da mu sur le plan économique, su riƙa dora mu dette in ya so à travers les prêts bancaires là da za mu je mu ta ɗauka, ba za mu taɓa ba ci gaba. Politique mu ya kasance sai abin da suka ga dama shine za mu yi. To wannan shine et pour faciliter le vol de nos matières premières, dan ya musu faciliter kin sata da za su ci gaba suna, shine ake cewa imperialism, su ci gaba suna sace mu da ilimi da dabara, saboda sun ɗauke mu mu dabbobi ne mu baƙaƙe, kuma suna da gaskiya dabbobi.